Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na 13. Hisham kuwa kanshi tsaye auren shi da goyon bayan hajjiyar shi, saboda dama tana jin haushin su Zora a cewa ta an shanye mata dashi yasa yayi saki. Dan haka cikin ƙanƙanin lokaci ya wanke amaryarsa ya kai abin shi ɗakin shi. Ita kuwa ya gyare mata ƙaramin fat a cewa sa idan ba za ta zauna ba ta yi gaba. Ko da ta fito Shamsiya ba ta nan, haka ta zauna jiranta, ta fito tamkar ba komai. Sai dai Nafisa ta kula da sauyawar Shamsiya duk da ƙoƙarin ɓoyewar da ta yi. Dan haka ta ce ba za ma ta ƙara dawowa gidan ba. Ba ta san me zai je ya zo ba, kar ta haɗa ma'auratan guda biyu rigima. Ta kula ko Safwan ya ƙi kurmi yake mata, amma hankalin shi na kan Shamsiya. Saboda yayi zancen ta ya fi so biyar kan ta fito. Kuma ta kula tun sako ta bata so ta haura din ba. Duba da yanayin ma da ta kai ta bata shiga ɗakin ba. Tana jin nauyin Shamsiya, yarinya ce mai karamci, tana roƙon Allah ya kauda shi dan a tsakaninsu. Kada kuma Allah ya sa ta samu saɓani da mijinta ko sau ɗaya a kanta. Gabaki ɗaya Safwan kasa nutsuwa ya ganin Shamsiya bata dawo ba. Ya sani fushi dai, shi ko a rayuwa ya tsana fushin Shamsiya. Mace ce mafi soyuwa a gare shi, dan har abada ba zai samu wacce tafiye masa ita ba. Miƙewa yana ganin jiri, ya so mu daddafawa ya sako har ƙasa. Ya nufi hanyar ɗakin ta na ƙasa. Kai tsaye ciki ya shiga, ya tara tana zaune kan kujerar da ke gaban miro. Zuwa ya sunkuya ta gaban ta ya ce, "Bibi, dan Allah ki haƙuri, ba na fatan abin da zan yi da baki so. Na san kina da haƙuri, dan Allah ki ƙara kuma ki ɗauki Nafisa a matsayin ƙaddara mu gabaki ɗaya. Zan mata waya na ce ka ta ƙara zuwa, idan na warware zan na ziyartar ta da kaina." Hawaye da take ƙoƙarin riƙewa ne ya sulalo mata ta ce, "Ban ji daɗi ba ko kaɗan da na maka tsaki Abulkair. Wallahi sharrin zuciya ne da kishin wannan matar taka da take ɗawainiya da ni. Dan Allah ya Safwan kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Babu laifi ko kaɗan a wurin mace dan ta zo dubiya ga mijinta mara lafiya. Na sani na yi saurin fushi, da ma ba aure a tsakaninku ne, amma da aurenku bai kamata na yi hakan ba. Ka yi haƙuri." Jan hannunta ya saka koma kan gado. Ya janyo ta jikinsa gaba ɗaya sa harshen sa ya soma lashe mata hawayenta. "Ba komai baby, ko abin da ya fi tsaki kika min ba zan ji komai ba. Ki mace ta gari, na tabbatar da abin da ya sanya har kika yi fushi, to ba ki bace mai laifi. Na tabbatar da abin da ya sanya har kika yi fushi, to ba ki bace mai laifi, ni ne. Kina da halaye nagari nagartattu masu kyau, wanda nake miki fatan su kai ki aljanna. Abu ɗaya nake roƙo auren ki shine, ki rage yawan kishin nan. Idan baki sassauta ba za ki ga abubuwa za su ta caɓe miki. Saboda wasu rigimar da zargin kina yin su ne kurum bisa rashin hujja. Dan Allah ki daidaita." Rungume shi ta ƙara yi. "Insha Allah har abada zan kasance mace ta gari a gare ka mijina." Murmushi yayi, ya sani Shamsiyarsa daban ce, ya sani rashin Shamsiya a gare shi babbar asara ce, ba zai taɓa samun mace kamar ta ba. Fitin da ta je gida ta shiga hada-hadar haɗa masa kunun sanga-sanga, sai yamma ta zauna. Direba ta kira a waya da yake ta karɓi lambarsa, ya ɗauki iya garin kunun da kayan haɗin, ta ce a kaiwa Shamsiya. Ta karɓi lambar Shamsiya a hannun direba, kan ya isa ma ta kira ta. "Anti Shamsiya, barka da gida, ya mai jiki?" Murmusawa ta yi saboda ta gane muryarta ta ce, "Lafiya ƙalau Nafisa, ya ƙoƙari. Yanzu direba ya kawo kaya, yaya za a yi da su?" Bayani ta yi mata na komai sannan suka yi wa juna sallama cike da karamci. Shamsiya da kanta ta haɗa komai ta je ga mijinta. Sai da ya sha kunun ta taya shi wanka, ya yi da ruwan na sanga-sanga ta fasashi har sirace ma. Sannan ya dawo ɗaki ya yi sallah, ya yi matuƙar jin daɗin jikinsa. Tun da ya soma shan kunu yake haɗa gumi yana jin sauƙi na saukan masa a hankali. "Wai ki Zura tukunna ma kin ƙara zuwa gidan naki kin ga halin da aikin yake ciki kuwa? Ni sai na gama kamar kwata-kwata ba kwa waya da Hisham ɗin." Taɓe baki dai. "Aunty Angel, wallahi ban je ba. Kuma ma Hisham aiki ya masa yawa, kullum tiyata, kullum CS. Yakan kira ni amma busy yake. A rana bai fi so ɗaya ya kira ni ba, ya dinga bani haƙuri kenan wai aiki." Jinjina kai Aunty Angel tai. "Ki tashi mu tafi mu duba gidan. Muna cikin gari ɗaya za mu zauna ba mu je mun ga yadda aikin yake tafiya ba. Ai kyau kuma ya je daidai da tsarinmu. Tun da yake Allah ya taimake mu mun kore waccan karuwa a gidan." Miƙewa tai, "To mu je kam yafi gaskiya." Mamakin duniya ya ɗauke Zura ita da Aunty Angel, ganin wata zuƙeƙiyar yarinya ta yi rakiya daga cikin gidan tana ɗagawa bakin ta hannu, har inda suka bar motarsa a harabar gidan, yayin da suka bar motar da kallon mamaki, kafin su juyo zuwa ga budurwar da ta ɓace wa ganin su. Da wani mamaki suka kalli juna, sannan suka so masa sarfa shiga cikin gidan da iya ƙarfin su. A falo suka tadda Hisham ya yi zaman dirshan a ƙasa. Yarinyar ta zauna a saman kujera tana yawo da zarazaran 'yan yatsunta a saman sumar kansa, yayin da yake limshe idanu yana buɗewa a hankali. Kukan kura Zura ta yi ta hurgar da Ummi da ke hannunta ta yi kansu, ta haye wuyan Sa'ada ta shaƙe ta. "Ke wace ce da zaki zauna kina wuji na karuwanci, banza 'yar karuwa?" Da ke Hisham ya ɓamɓare Sa'ada a jikin Zura sai huci take tana zage-zage. "Ke?" Ya daka mata tsawa lokaci ɗaya ta nutsu. Ya ce, "Matar tawa ke cewa karuwa? Ki sani Sa'ada matata ce, shekaran jiya aka ɗaura mana aure da ita. Kuma nan gidanta ne, idan kika ƙara zagaman mata wallahi dan banzan duka zan miki." Rikicewa ta zube a ƙasa tana gunshiƙin kuka. "Haba mu na Hisham, ni ce fa da kaina na ce da kaina daina duk wani surutu da ka hana ni. Na zama mace ta gari wallahi na duba, dan Allah ka ce da ni wasa kake yi." Murmushi yayi. "Zuhura, idan kin duba da kyau zaki ga an ƙara gyare wancan fat ɗin, to shine naki. Komai na zuba sabo kamar amarya. Gurum so nake sai na gama hutawa tukunna ki dawo. Saboda haka ki je, idan lokacin da zaki dawo gidan yayi, zan je da kaina na ɗauko ki." Taɓare fuska ta tamka wata zautacciya. "Wasa kake yi Sham, wallahi wasa kake. Dan Allah ka janye wannan maganar. Ka sake ta kawai, ba zan taɓa iya haɗa ka da wata ba." Dariya ya bushe da shi mai ban mamaki. "Angel, dan Allah ki ja kanwarki ku tafi.
Idan ta so ta dawo gidanta yau, amma zancen ta ƙara taɓa mata kan na ji kan na gani. Ita ma kuma Sa'ada na sanar mata Zuhura matata ce, kuma ina santa. Kar ta shiga huruminta ko ta ce za ta ci zarafinta, saboda haka kowa ya riƙe girmansa. Ita dai Angel ta kasa masa magana ma sam sai mutuwar tsaye da ta yi. Sosai Safwan ya ji sauƙi har masu Shamsiya sun tare a gidansu, inda zuwa jibi ita ma fi take shirin tarewa. Zaune yake a cikin motar sai yana waya da wani friend ɗinsa. Ta shigo motar ta zauna ta bi shi da wani lallausan murmushi har ya dire wayar. Matsawa ta jikinsa da kanta ta rungume shi. Na yi kiwo ka ya Safwan, ina son ka da yawa. Sun bayan manna mata a goshi, ya kai hannun shi ɗaya saman ƙugunta ya shafa a hankali ya ce, "Miss you more pretty, ya kike ya komai?" Kwantar da kanta ta yi saman ƙirjinsa. Komai lafiya lau. Kurin dai ina so in ganni a kusa da kai ne koyaushe. Na gaji da zaman gidan gaba ɗaya. Rungume ta sosai yayi. Yarinya ta san daɗin mijinta. To ai pretty jibi kamar yau ne, a ƙara haƙuri. Ba ta yi magana ba ya ce yana shafar bayanta. Mu je na siya miki Havila ice cream ko ba kya sha? Sajen fuskarsa ta sanya hannu tana wasa da shi ta ce, "Zan sha mana, dama nan har yunwa nake ji." Hannun shi ya sanya ya ɗago haɓarta ya sanya harshensa ya lashe lips ɗinta ya ce, "Baby, I like this your soft lips, har wani zaki-zaki nake ji idan na lasa." Dariya ta yi masa, "Haba ya Safwan, lips da zaki kuma?" Eh mana, dama baki sani ba, tab, yar ƙauye. Sakin ta yi buɗe murfin mota saka kuma gaba dukkansu. Yau ce tare fi kuma tun safe take shiri, tana rawar jiki yau za ta kwana gidan Safwan ɗinta. Anta Amara ko tun da aka ɗaura auren take ta faman yi mata gyare-gyare, shi yasa ita kanta Nafisa a matsa take saboda abubuwan da ta sha sun so mu tambayar ta. Wuraren ƙarfe 4:30 na yamma ya zo ɗaukata da kanshi. Dagewa ta yi akan ba za ta bi sa ba sai dai a rakota. Shi ko ya kafi akan da kanshi zai kai ta. Haka ta hakura sa'an ta Amara suka shiga motar wani abokinsa Buhari. Ita da ƙwan Nafisa Muhibba wacce suka haɗa asibiti kwanan nan kuma suka shaƙu sosai. Shamsiya suka tara a cikin gidan tana turara masa turaren ƙanshi ta ko'ina. Cikin sakin fuska ta musu tarba mai kyau tare da gabatar musu abinci mai motsa zuciya. Sun ji daɗin karamcin Shamsiya a gare su matuƙa, suka kuma nuna jin daɗin hakan. Sai bayan magriba suka bar gidan inda har lokacin suna tare da Shamsiya. Bayan Isha suka haɗa falon Shamsiya, ya kalle su dukkan su ya ce, "Shamsiya, ke ce babba, saboda haka zan fara da ke. Ina so ki ɗauki wannan auren nawa a matsayin kaddara da Allah ya rubuto miki. Bana kuma so ki kalli Nafisa a matsayin kishi ki sai 'yar uwarki. 'Yar uwarki ce, na kuma san halayenki na kirki nagartattu ba za su bari ki aikata ba daidai ba. Ina so ki ji tsoron Allah, ki daidaita rayuwar gidan nan bisa tsari da hukuncin Allah. Ki bi dokokin zaman mutum da na gindaya, kuma ki daidaita tarbiyyar yaran da aka haifa da ma wanda Allah zai kawo a nan gaba. Na baki ragamar gidan nan saboda ke ce babba. Idan ya ɓaci ke zan zarga, idan kuma ya gyara ke zan wa godiya sosai. Ki yi haƙuri, wallahi wallahi ban ƙaro aure don kin kuskure ni ta wani ɓangare ba, ko kuma dan bana son ki ba. Allah ne ya kaddare ni da yinsa, ko matsayinki ko kaɗan bai sauya a zuciyata ba. Hasali ma wallahi daɗi na ji da kyau kwantar da hankalinki akan auren. Na kuma ji sanki da ƙaunarki sun ninku sun kuma ƙara a cikin zuciyata. Ba zan samu mace kamar ki ba har abada Shamsiya. Ina so wannan halin kirkin naki ki ƙara shi, ki ci gaba da zama mace ta gari, insha Allah ki yar aljanna ce. Da mata za su yi koyi da halayenki, na tabbatar da ba za mu sami yara marasa tarbiyya a doron ƙasa ba. Ina so ki riƙe girman ki, ki kame kanki, kar ta rena ki. Murmushi tai. Na gode sosai da karamci da ya bawa Abulkair. Allah ya ƙara girma ya kuma ƙara ɗaukaka. Amin, na gode very on, ya juya gun Nafisa. Ki kuma fi na dawo gare ki. Ki sani so da ƙauna ya sanya na auro ki ba aka san haka ba. Bana fatan yau na jikin yi wani abin da zai saba wa shari'a ko na dokokin a gidan nan. Ki sani ba zan lamunci ki ciwo Shamsiya mutunci ba. Ko nan zuwa can bana fatan na ganki cikin matayen da suke wulaƙanta matan da suka sama. Saboda haka ki riƙe girman ki. Kar na ji ko da labari kin ɗauki wani mugun abu kin aikata wa uwar gidana. Ki mutunta ta, ita ma kuma haka. Ki karrama ta, ita ma na san za ta miki hakan. Ku yi zaman lafiya, duk da yake ke din ma ina tsananin yabawa da kyawawan halayenki. Dan ba ni ba ko mutanen da suka san ki sun miki wannan shaidar. Bata ce komai ba sai sadda kanta da ta yi ƙasa. Ya musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya, sannan ya miƙe ce da Shamsiya. Very on, mu je na raka ki. Ba musu ta miƙe ya kama hannunta suka je fat ɗinta. Can ya zauna ya dinga lugugwita ta yana mata wasanni. Sai da ta saki ranta sannan ya mata sallama ya fito. Ko da ya je amarsa an caɓa ado a cikin wata lallausar rigar bacci iya gwiwa. Kalar fari kal ta tufke gashin kanta tsakiya tana wasa da jelar gashinta da ya sauko. Miƙar da ita ya tsaye yana murmushi. ‘Yan matan ya Safwan an sha kyau. Iye, wa aka wa kwalliyan nan? Tafukan hannayenta ta saka ta rufe fuskarta, ya janye su yana dariya. Waya jiki maza kiwo alwala za mu yi sallah, za mu wa Allah godiya da wannan ranar da ya nuna mana. Ba musu ta je ta yi hakan, suka sallaci raka'a biyu suka wa Allah godiya, suka yi addu'o'i kana suka ci abinci. Sannan ta je ta yi brush shi ma haka suka kwanta. Yau zuciyoyin masoyan guda biyu sai dokawa take yi, ya rasa ta inda zai fara, shi ma dai nauyin ta yake ji yau. Da kire sauke nauyin da ke neman rinjayarsa, ya matsa kusa da ita ya rungume ta sosai, ya raɗa mata a kunne. Nafisa, mijinki yana buƙatar kulawarki, please ki kula da ni. Kunya sosai take ji, ta ina ma za ta soma, me za ta yi masa? Ba ta yi magana ba da ya lalubo bakinsa ya tura nasa, ya ci gaba da tsotsa a hankali cikin ƙwarewa da salo. Ba zan ce komai ba a wannan daren, sai dai Nafisa ta tabbatar da kanta cewa ita ɗin mace ce cikakkiya. Ta sha yabo da kuma lallabawa, al'amari cikin lallami da ƙauna tamkar wanda ya haɗu da budurwa. Ya kuma bi ta da shashafawa da wasanni sai da ya tabbatar ta gamsu da abin da yake mata. Ta yi matuƙar mamakin sassan jikinta da ya kama tattaɓa mata har ya sauka. Ta fahimci shi ba namiji ba ne mai daɗewa a saman shimfiɗan matarsa.
Amma duk da haka ya san dabarun da zai gamsar da ita cike da ƙwarewa. Saboda tunda take wuce ranar farko da ta gamsu ta ji lalle sak ɗin ya ishe ta haka, ga ƙoshi iya ƙoshi. Aka saka kwana cikin so da kulawa, a wannan ranar Nafisa ta sha yabo da kulawa. Asabar fari ya tashi ya je ya wanka, ita ma kuma ya tashe ta, ya tafi masallaci. Daga can kuma bai tsaya ko ina ba sai faɗin Shamsiya. Ko da ya je ta idar da sallah, ya zo na suka yi addu'a tare sannan suka gaisa. A nan ya shiga yi mata sumba da wasanni sai da ta saki ranta. Suka yi hira har zuwa 7 sannan ya juya zuwa gidan Nafisa. Lokaci ɗaya ta ji kuncin da ta kwana da shi na kishi ya kau. Ta shiga yi wa gwarzon mijin nata addu'a, kasancewa ta san cikin mazan ma samun irinsa sai an tona. Ko da ya shigo gidan Nafisa ta koma barcin gajiya. Ƙura mata ido yayi, ta yi masa kyau sosai. Yanayin bakinta yana burge shi sai sheƙi yake yi. Fatan nan limai-limai sai uban santsi da salbi da ke cikinta. Ga jikinta tsane ya zata zai yi tauri, amma fatan nan sai laushi na usula sosai ke cikinta. Matsawa ya zauna kusa da ita kafin ya gida. Ya sanya hannun shi ya janye su makanta da ta kwanto saman goshinta. Ta yi gumi kasancewar ta kashe fanka kuma ta kashe AC. Dama standing fan ne kasancewar ba fanka sama a gidan. Ta haɗa gumi sosai, bacci take yi amma tamkar ba baccin ba. Ta yamutsa fuska ɗayan dimple ɗinta ya loɓa sosai. Ɗan yatsan shi tura a cikin rami yana murmushi kafin ya sumbaci lips ɗinta. Dan motsawa ta juyi haɗe da hannun shi ta danne. Murmushi ya zare hannun shi a hankali sannan ya kunna mata AC ya fito falo. Ta fi awa 2 tana bacci har bayan 10, ganin haka ya sanya shi tashi ya koma ɗakin. Ya ƙura mata ido ta ƙudindine wuri ɗaya. Hips ɗin nan sun fito sosai ga ɗamammen cikinta ya ƙara shigewa ciki alamun yunwa. Kana gani ka san sanyi take ji. Zuwa ya kwanta kusa da ita sosai ya rungume ta. Ƙara shige masa ta ci gaba da baccinta mai daɗi. Ganin yana so ta farka kuma ya kula ta gaji baccin bai ishe ta ba. Ya sanya harshensa kaɗan cikin kunnenta. Dan zabura ta maƙe kafaɗarta sannan ta rungume shi gaba ɗaya. Murmushi ya ƙara sanya harshensa yana lasan mata gefen kunnenta zuwa ƙasan wuyanta. Sakin shi ta yi ta wani bankara ta buɗe idanta, amma sam ta kasa tashi, baccin kamar yanzu ta soma ya mata nauyi matuƙa. Sakuwa ya kama yatsunta, ya sanya mununta a baki yana tsotsa a hankali. Nan ma juyi kawai ta yi, ta bashi mamakin wannan bacci, baya so ya tashi ta da baki ta firgita. Wannan ya sanya ya sauka, ya sanya babban ɗan yatsanta a bakinsa yana lasasa da harshensa, hannun shi ɗaya na yawo a saman tafin ƙafarta. Miƙa ta lokaci ɗaya ta buɗe idanta, da murmushi ta tarbe sa ganin ya ɗago gaba ɗaya. Shi ɗin ma murmushin yayi ya ce, "Haba pretty baby, bacci har haka? Please ki tashi, na damu na san akwai yunwa a cikinki." Kunya ne ya kama ta ganin yanayin suturar da ke jikinta. Ta ja bargo ta rufe jikinta, ta sanya hannu ta ja su kanta baya da ta barbazu. To Habib na tashi ai. Kafe ta yi da ido na murmushinsa da ke ƙara masa kyau da kwarjini. Ki yi wanka to ki zo mu je. Shagwabe fuska ta yi. To na ji ka tafi kawai, zan zo yanzu. Sarai ya kula kunyarsa take ji, a ran shi ya ce, da kika gama zuƙi yajin duka ina jin ki sai yanzu zaki ce wani kunya? Ficewa yayi ba tare da yayi magana ba, ya je falo ya zauna. Yar aikin Shamsiya ce ta shigo da sallamarta, ɗauke da basket na abinci har guda biyu. Ga yadda shi ta yi sannan ta jere komai akan dining, ta dawo ta durƙusa ta ce, "Yallaɓai anti ta ce ga ta nan zuwa, ku karya idan kun shirya." Bai kalle ta bai ce, ki ce ta zo mu shirya a shirye miki. Juyawa ta yayin da Nafisa ta shigo daidai wannan lokacin. Rungumar ta yi, cikin wani lallausan les take mai ja da ratsin baki da fari. Ya sha ɗinkin gown a shape mai asalin kyau, da aikin beadwork a gaban rigar baki da ja. Ta murza ɗauri, ta ɗauko asalin kyau ba ƙarya. Ba komai a fuskarta sai powder da kwalli. Da ya ƙara fitowa da asalin farin da ke zagaye da ƙololon bakin da ke cikin idanta, da ke ƙananu almishe tamkar wacce ke shirin faɗuwa ta yi bacci daga tsaye. Lips ɗinta lip balm ne light pink, ya mata kyau sosai kasancewarsa ba mai bau ba. Ya ƙara fitowa da asalin kyawun pink lips ɗinta. Ta yi ado da sarƙa ƙarama da ɗan kunnayenta, su ma ɗin baƙi da fari, sai bangles da suke gold da zobunan hannunta. Sanya kafarta takalmi ne wedges masu kyau, red color. Kana ganin yanayin shigar ta kasancewa wayewa ta gama ratsa ta. Gadiri, duk da cikin gawun take bai hana yalwataccen hips ɗinta samun matsuguni ba, ta hanyar nuna kanshi. Mazaunanta kuwa ƙaramin jinjiri zai zauna raɗau a sama, ba tare da ya sunkuyo da sunan zamewa ba. Sosai ta tafi da hankalin gogon nata, ya shagala da kallon ta yadda take taku tamkar ba ta son taka ƙasa. Har ƙasa ta zube ta soma kwararo masa gaisuwa, inda ya amsa cikin sakin fuska da ƙauna mai yawan gaske. Tashi ta yi tsaye. Habib, me zan girka maka? Limshe idon shi. Shamsiya ta aiko da abinci ai. Ta ce ma a nan za ta zo mu yi breakfast. So ki zauna kan ta shigo, na san tana hanya. Da Salamata ta shigo kuwa, suka mai da dubansu zuwa gare ta. Tana sanye da lace mai kyau, kalar ruwan sararin samaniya, da ratsin light pink a jiki, ya sha ɗinkin sikat da riga, wanda ba za ka taɓa cewa ta haifi yara har uku a cikinta ba. Ganin yadda take da ƙuruciyarta ga kyawun jiki. Ɗan ƙaramin tumbin da ta tara saboda CS da hutu, bai shigar ta cikas ba ta ko'ina, kasancewar san bai ɓatan mata da shape ba. Ta sanya iya ɗan kunnaye pink ƙanana, sai dai fuskar nan ta sha makeup. Har gida ta ja, ash powder kala-kala ta yi masifar kyau. Ran shi ne ya sanya je rungume ta sosai, ya manna mata sumba a wuya. Very on, you are really looking young. Kin ga inda yake shining kuwa? Murmusawa ta yi, ta ji daɗin yaban da ya mata, ya ƙara cewa, zan ba da tukicin wannan wankan yanzu da zarar mun kammala da breakfast. Nafisa duk sai ta ji wani iri ta daure ta ce, sannan Anti Shamsiya, da fatan kin tashi lafiya. Fara'arta ta faɗaɗa, lafiya ƙalau amarsu, kin sha kyau. Ki yi haƙuri 11 sannan na gabatar miki da abinci. Wallahi bacci ne ya sace ni, kin san babu ɓarawo kamar shi. Sai to tara na farka, sadda kanta ta yi ƙasa.
La ba komai, ai da kin ma bari na mana yafi. Dariya tai. Ya ce ma zan bari ki da ke can kina ramakon bacci, yaushe zaki iya wani girki? Ki bari kawai mumi. Bata tanka bari suka dunguma zuwa dining cin abincin. Kowa ya datse yana cin abincinsa, Kofi ta yi mamakin yadda Shamsiya ta iya girki har haka. Za mata iya cewa wannan ne karanta na farko da ta ci abincin da ya saukar mata da zallan nutsuwa tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Kasa hakura ta ce, Anti Shamsiya, dan Allah ko zaki koyar da ni yadda yake irin wannan pepper soup irin na iyayenmu na da? Kamshin sama daban ne, wallahi ya min daɗi sai na tuna mamana. Murmushi Shamsiya ta ce, insha Allah zan koyar da ke, Nafisa aike kanwata ce. Na gode Anti Shamsiya, Allah ya bar zumunci. Gogon dai bai ce da su kanzil ba. Ya ji daɗin ganin kansa ya soma haɗuwa, a haka har suka kammala cin abincin. Kin ga Zuhura, wallahi sai kin koma gidan Hisham, ko mutuwa zaki wallahi sai kin koma. Ai shi Allah baya zalunci kuma baya barin mai zalunci. Gani yake tamkar cutar da ke zan yi saboda na ce kurin mijinki a auren Nafisa. Kika biyo uwarki kuka cutar da ita. Yanzu ga ta can gidan mijinta cikin kwanciyar hankali, ke kuwa an turo miki fitina. Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba. Kuma duk wanda ya baki gun zama a cikin yara na Allah ya isa. In dai akan karki zauna da kishiyarki ne. Kuma wallahi kin ji na rantse miki idan kika kafe akan ba za ki koma gidan mijinki ba. Na rantse da Allah zan tsine miki albarka ki wa duniya. Kai haƙuri daɗi, wallahi zan koma, zan yi duk yanda kace, amma ban da tsinuwa dan Allah daɗi. Kishin gida yayi a saman sofa. Ke dai kika sani, maza tashi ki koma gidan mijinki, ja'irar yarinya da bata san ciwon kanta ba. Momi da ido ta zira bata yi magana ba. Ta dawo da igiya ɗaya, ta yadda ta tsinka, ko yanzu ta ga wulakanci a gurin matar ɗanta ai. A gidan Zura sai kuka take wiwi yayin da Sa'ada da uwarta suka kudurta hallaka wa Zura aure ko ta halin kaka. Hisham ne ya shigo ya zauna kan kujerar da ke falo din. Duk inda yake so ya zauna a falo din abu ya ci tara a wurinsa, kasancewa wani wari yake ji mai tayar masa da zuciya. Miƙewa ya shiga cikin ɗakin, inda sai ma ya ji abin ya fi na farko. Zuhura na ganin shi ta taso ta zo ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya so ya bata kasancewa shi har ga Allah yana son Zuhura. Wasu lokuta ne yake jin yana tsananin tsananta mai yawan gaske ma. Bai shirya zuwan aman ba, amma sai ya ji ya taso masa gaba ɗaya, kasancewa wani warin ɗanyen kashi da yake ji yana fita daga jikinta. Ture ta yi toilet amma warin ko ina jinsa yake a cikin gidan. Haka yayi waje da gudu yana kwarara amai. Ta zata bai da lafiya ne ta bi shi wajen, amma ina da ta matsa kusa da shi sai tashin wari na musamman da ke ƙara taso masa da aman gaba ɗaya. Ture ta yi shige gidan Sa'adu a guje na rufe ƙofa. Sa'adu da ke laɓa ta windo sai dariya take yi, asiri yayi tasiri. Sosai Nafisa ta tsala wanka na kera sa'a cikin wani lallausan material ɗinkin doguwar riga kalar kofi mai ratsin gold a jiki. Ta yi kyau na asali. Siririn mayafi ta yafa akai ba tare ta ɗaura ɗan kwalinta ba. Ta feshe jikinta da turarruka na mutunci, ta je falo ta zauna tana jiran shi. Bacci ne ɓarawo yayi awon gaba da ita. Ko da ya shigo wuraren 9 sai tausayin ta ya kama shi, ya sani shine take jira ta yi bacci. Wannan ya sanya ya je sunkuya ya rungumo ta a hankali yadda ba za ta farka ba. Ya sanya harshensa ta tausa ya soma lasar lips ɗinta a hankali, yana ɗan tsotsa har ta buɗe idanta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida a nan za mu kwana. An kuma, Shamna manta cewa yau Juma'a jiya na ce mu kuma kasance da ku yau. Wanda sai bayan da na kawo labarin wata ‘yar uwa tsakar gida take tunasar da ni. To ba zai yi na kuma yi muku haka ba, kasancewar satin da ya wuce na ce muku zan kawo muku labari na na Juma'a duk da kuskure ne, amma kuma na gagara kawo muku kuma wasu suka zauna jira. Hakan ya sanya na yanke shawarar cewa tun labarin ya zo ƙarshe, wataƙila a gobe da jibi ma mun kammala labarin sai a yi hutun gaba ɗaya. Ina kuma ba da haƙuri ga waɗanda rashin kawo labari na akan lokaci yake zama musu damuwa. Musamman a kwanakin baya a kowace na ji ta yi tsokaci da cewa wata ‘yar uwarta ce ko ƙawarta ta samu matsala da mijinta akan kasancewa ba ta bacci har sai ta ji labari, wanda hakan har ya so ya zama matsala. Amma kamar yadda ta bayyana, sun samu daidaito da mijin nata akan sharaɗin cewa duk ranar da labari bai zo da wuri ba za ta yi baccinta, in ya so ta ji da safe. Allah sarki, ina matuƙar godiya ga yadda kuke nuna soyayya ga abubuwan da nake yi. Domin duk mai nuna soyayya ga abin da kake yi mai ƙaunarka ne. Ke kuma ‘yar uwa in kina jina ina fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Insha Allah kamar yadda kuka gani yanzu bana fashi, duk ran da ya kasance ranar zuwan labari ne komai dare labari zai zo. Dan haka idan labari bai zo ba har lokacin baccinki ko lokacin baccinka, kai baccinka ko ki baccinki, insha Allah da safiya za ku tsince shi. Mu kasance da ku a goben insha Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.